بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم. بسم الله درجة.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا ياب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda ku ba da gaskiya, iza tadayamtum bidainin ay ta'amaltum bidainin kasalamin wa qardin, idan za ku wata ma'amala bidainin da bashi, ma'amala ce wadda take ta bashi, shine ya ce kasalamin kamar salami. Yawwa, shi salami wanda ciniki ne wanda su Larabawa suna yin sa har lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina ya tarar da su suna yin salami, kamar da ya inganta a cikin hadisi yake cewa kadiman Nabi sallallahu alaihi wasallama wan nasu yuslifuna fi sarmar al'ama aw amaini, suna ba da salami, wato ka mu'amala ce haka ta bashi. Yawwa, shi salami irin kana sai da wani mutum ya zo gurinka ku yi alkawari da shi, kana buƙatar alal taƙadiri kamar wasu kaya, kamar ka ce kana buƙatar shinkafa irin yanayi kaza, buhu kaza, amma kuma ba zai kawo ma ba sai zuwa ajalin, ku sanya wani ajali zuwa lokacin da zai kawo ma. Yawwa, to shi yasa ya ce ka salamin wa qardin, haka nan kuma kamar bashi ila ajalin musamma, zuwa wani ajali wanda yake ma'alumin, wanda yake sananne. Allah ya ce faktubuhu, to ku rubuta shi. Yawwa, in dai za ku wannan ma'amala ta bashi, faktubuhu, ku rubuta, istisaqan wa daf'an lin nizai, dan aminta da kuma ijewa ga barin jayayya. Shi duk kamar da malamai suke faɗa suke cewa duk abin da aka rubuta shi to wannan ya tabbata, abin kuma da ba a rubuta shi ba wataran kuma sai ya tafi. Wal yaktub kitabad daini bainakum katibun bil adali, wato wani marubuci ya rubuta kitabar daini, wannan rubutun nan na bashi, Wanda yake tsakaninku, bil adali, ai da adalci, ya rubuta shi bil haqqi, da gaskiya, fi kitabatihi, a cikin rubuta shi. La yazidu fil mali, kada yi daɗi wajen rubutawar a cikin dukiya, wal ajali, ko kuma yayi daɗi a cikin lokacin da aka yi za a biya wannan bashin. Wala yanqusu, kuma kada ya tauye. Wala ya'aba yamtani ukatibun min an yaktuba iza du'iya ilaiha, kada marubuci ya ƙi rubutawa idan an kiraye shi da ya rubuta shi sha'anin wannan yarjejeniyar ta bashi. Kama allamahullahu, kamar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi, ai fadalahu, ya sanar da shi fadalar shi rubutawar, fifikon rubutawar, bil kitabati, ta hanyar rubutun. Fala yabkhul biha, dan haka kada ya ruwa da ita rubutawar. Idan an kirawo ka da niyyar ka rubuta wannan yarjejeniya ta sha'anin bashin nan, to ka rubuta. Falyaktub, ya ce ta'kidun, wannan ƙarfafa ne bayan da can a baya ya faɗe shi, kuma ya daɗa faɗarsa saboda ƙarfafawa. Falyaktub waliyumlil alyamullul katiba allazi alaihi alhaqu, wan ay addainu, wanda bashin yake kansa. Wal yumlil allazi, to yayi wa shi wanda yake marubucin shifta, shiftar rubutun, shi wanda bashin yake kansa shine zai masa shifta, la'annahu mashhuda alaihi, domin shine mai kafa abin kafa shaida a kansa. Fa yuqirru, dan haka sai tabbatar, liyan alama ma alaihi, dan ya san abin da yake kansa. Wal yattaqillaha rabbahu fi imla'ihi, kuma ya ji tsoron Ubangiji, Ubangiji ya ji tsoron Allah wanda yake ubangijinsa, fi imla'ihi, a cikin shiftar da zai rubuta. Wala yabkhas yanqus minhu ay alhaqi shay'an, kada ya tauye komai minhu, daga shi haƙƙin, kada ya tauye komai. Fa in kana allazi alaihi alhaqu safihan, idan wanda ya zamo haƙƙin yana kansa, wanda shi bashin yake kansa, safihan, ya zamo kamar wawa ne, shine mubazziran, wanda yake kamar baya iya tasarrufi da dukiya, bai san muhimmancin dukiya ba, kamar a ce ko kuma a'a sabiyan, a ce ko kuma ƙaramin yaro ne, ko kuma a'a tsoho ne wanda ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, ba zai iya kame komai na sha'anin lissafi ba. Au da ifan, ko kuma a'a mai rauni ne, anil imla'i, gabarin iya yin shiftar da za a rubuta wannan ma'amalar, lisa garin, saboda ƙanƙanta, ba maki ƙaramin yaro ne, auki barin, ko kuma a saboda tsufa, ya riga ya tsufa. Aula yastati'u an yumilla huwa, ko kuma a'a shi ba zai iya shiftar ba, la kharisin aw jahalin, ba maki saboda ko jahilci ne, baligadun, wadda ta kai mutuƙa, aw na hawu zalika, ko kuma makamancin haka. Falyamlul waliyuhu bil adali, ay mutawalli amruhu min walidin wa wasiyin, sai wanda yake waliyinsa, wanda yake mai jibintar lamarinsa, kamar mahaifi ko wani wasiyinsa, ko kuma a'a wanda yake mai tarjama gare shi, ba maki ba zai iya faɗa ba ne da yaren da za su fahimce shi, to shi sai a samu wani waliyinsa shi ya yi shiftar bilan adali, amma kuma shi ma zai shiftar ne bisa ga adalci. Wastashidu ashidu ala daini shahidaini, ku kafa shaidar mutum biyu ala daini akan bashin, shahidaini min rijalikum, shine ku samu masu shaida mutum biyu min rijalikum, daga cikin mazajenku, ai baligil muslimina al-ahrari, wanda suke balagaggu kuma musulmai, kuma wanda suke ƴaƴaye, su za ku samu wanda za su kafa muku shaidar, wanda za su kafa muku shaida. Shine malamai suka ce kuma da sharaɗin su wanda za a sanya shaidar dole sai an same su al'uqala'u, yawwa, a same su su mutum biyun nan su zama masu hankali ne, sannan kuma sai an same su adalai ne, yawwa, sai an same su masu hankali ne, yawwa, kuma balagaggu, domin ita shaidar yara ba a karɓar ta a cikin sha'anin dukiya ko kuma abin da ya shafi sha'anin dukiya a gurin wasu malaman.
Yawwa, duk da cewa a gurin Imamu Maluku, wato ita shaidar yara a cikin sha'anin rauni, abin da yake tsakanin su yaran, wannan ana iya karɓarta. Shi ne ce fa illam yakuna ay shahidani rajulaini, idan su shahidan ƙwaya biyun ba su zamo mutum biyu ba fa, shi ne ce to farajulun wa mar'atani, to sai a samu namiji ɗaya wa mar'atani da kuma mata guda biyu ya shahaduna su kafa shaida akan ita wannan ma'amalar. Yawwa, sai a samu namiji ɗaya da kuma mata guda biyu mimman tarzauna mina shahada'i, daga wanda kuka yadda da su mina shuhada'i, daga cikin su shaidu, lidinihi, saboda addininsa, wa adalatihi, da kuma adalcinsa, wa ta'addudin nisa'i, da kuma ƙididdakar mata da aka ce wa mar'atani, ai da ajala an tadalla ihdahuma, dan saboda idan ɗayansu daga cikin matan ta manta ash-shahadar, ta manta shaidar, li naqasa aqalihinna, saboda raunin hankalinsu, wa dabdihinna, da kuma irin kiyaye wasu lamari. An san mata suna da wani zubin akwai raunin hankali, akwai rashin kiyaye abu. To fata zakira ihdahumal ukhra, ɗayar ita wadda bata manta din ba sai ta tunasar da ita wadda ta manta din. Allah ya ce wala ya bi shuhada wala ya abu shuhada'u idza ma du'u, kada su shaidu su ƙi idan an kirawo su ila tahammulin shahadati, zuwa ɗaukan shaida, wa'ada ihada ba da ita, kada su ƙi yayin da aka kira su aka ce su zo su yi shaida ko kuma su zo su ba da shaidar, su ce ba za su bayar da ita ba, to wannan kada su ƙi. Duk da cewa ita shaidar fardu kifaya ce, wasu sun ɗauke wa wasu. In aka samu wasu suka zo suka, misali mutane ne da yawa wanda suna da shaida akan abin, aka kira wasu su zo su ba da ita, sai wasu daga ciki aka samu ko mutum uku ne ko makamancin haka suka zo suka bayar, shikenan, to fardu kifaya ne, sun ɗauke su wa'incan ɗin da ba su bayar ba. Wala tas'amu ay tamullu min an taktubuhu ay ma shahidtum alaihi min alhaqi likasratu wuqu'i zalika, kada ku kosa daga rubuta abin da kuka yi shaida a kansa na shi wannan haƙƙin, kada ku kosa akan wannan saboda yawan afkuwar haka. Sagiran abun ɗan ƙarami ne, au kabiran, ma'ana ƙalilan au kasiran, mai yawa ne ko ƙarami ne, inda ya kasance ɗin ku zo ku rubuta shi, kada ku kosa ku ce ba za ku rubuta shi ba. Ila ajalihi ai waqtu hululihi, har zuwa lokacin wato tabbatuwar abin, lokacin ajalinsa, lokacin da aka sanya masa ajali. Zalukum, ai wannan aksadu shine mafi adalci, a adali inda Allah, shine mafi adalci inda Allah a gurin Allah. Wa aqwamu shahadati ai a awanu ala iqamatiha, wannan kuma shine mafi taimakawa wajen tsaida ita shaidar, la'annahu yuzakkiruha, domin wannan zai tunasar da ita. Wa adana aqrabi ila Allah tartabu, kuma shine mafi kusanci zuwa abin da zai sa ba za ku yi kokonto ba, shine tashukku fi qadar alhaqi wal ajali, da wanda zai sa ba za ku kokonto ba a cikin gwargwadon shi haƙƙin da aka kulla mu'amalar a kansa da kuma ajalin lokacin da aka ajiye. Illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai idan ya zamo ciniki ne wanda yake hadiran, kamar ciniki ne wanda yake hannu da hannu, wanda yake kuɗi, wanda yake wato kuɗi hannu, shine hadiran, kamar a ce ciniki ne wanda yake yadan biyadin, yawwa, ka bayar an karɓa nan take. Tudiruna ha bainakum, wanda kuke juya ta a tsakaninku, ai takbuduna ha, wanda kuke karɓarta, wala ajala fiha, babu wani lokaci da aka sanya a cikinta. To idan haka ne, falaisa alaikum jinahum fi Allah taktubuha, babu laifi a gare ku idan ba ku rubuta ta ba. Kamar irin cinikin da ake yi nan take, ka biya a baka, ka biya a take a baka, wannan babu laifi gare ku a cikin rashin rubuta ta. Wa ashidu, Allah ya ce wa ashidu idza tabaya'tum alaihi, ku kafa shaida idan za ku cinikayya a kansa. Fa Innahu adfa'u lil ikhtilafi, wannan shine mafi ijewa ga barin saɓani. Wa hadha wa ma qablahu amru nadabin, ya ce da wanda abin da yake ga bayansa abu ne wanda yake na istihbabi. Wala yudara katibun wala shahidun, kada a cutar da wanda yake mai rubutu, wala shahidun, ko kuma shi wanda yake mai yin shaida. Ai sahibal haƙi shine ma'abocin haƙi, wa man alaihi, da wanda shine ma'abocin haƙi, wa man alaihi, da wanda haƙin yake kansa, bi harifin, ta hanyar canjawa, au imtina'in min shahadati, ko kuma a cutar ta hanyar tsarewa ga barin yin ita shaidar, awul kitabati, ko kuma rubuta ita shaidar, aw la yudur, aw ko kuma la yadurruhu ma sahibul haqqi, kada ma'abocin haƙi ya zama ya cutar da su, shi mai rubutun da mai shaidar, bi takalifihi ma la yaliqu fil kitabati wash shahadati, cikin kallafa musu abin da bai dace ba a cikin sha'anin rubutun da kuma ita shaidar. Wa in taf'alu ma nuhitum anhu, idan kuka aikata abin da aka hane ku gabarinsa, kuka aikata abin da aka hana ku aikata, fa innahu fusuqun ay khurujun an ta'ati, haƙiƙa shi wannan zai zamo wato fita ne daga cikin da'ar Ubangiji, lahiqun bikum, wanda yake mai rutsuwa ne da ku. Wattaqullaha fi amrihi wa nahyihi, ku ji shayin Ubangiji a cikin umarninsa, wa nahyi, da kuma hane-hanensa. Wa yu'allikumullah, alhalin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sanar da ku masaliha umurikum, abin da yake maslaha cikin lamurkanku. Yawwa, Ubangiji yana sanar da ku. Shi yasa kaga nan wajen idan muka bi kuma wato min ɗariƙil isharati, kaga zai iya nunawa cewa kaga ashe komai tushensa shine tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, to Ubangiji sai iya sanar da kai. Yawwa, Ubangiji zai sanar da kai, ya data kai zuwa ga abin da shine madaidaici. Na'am. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji masani ne bi kulli shay'in, ga komai. Na'am.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Shi yasa nan da yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah, Imam Malik yake cewa man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam yakun ya'lamu. Duk wanda yayi aiki da abin da ya sani, kai ilimi, kai aiki da shi, to Ubangiji zai gadan masa ilimin abin da bai sani ba. Ubangiji sai gadan maka ilimi wato wanda yake wahabi, ilimi wanda yake na baiwa. Yawa, Ubangiji sai sanar da kai a cikin ruhinka, Ubangiji sai sanar da kai ilimi wanda yake wahabi. Domin akwai ilimi wanda yake kasbi, akwai ilimi wanda yake wahabi, kamar yadda wato Kastalani yake faɗa a cikin sharhinsa na Sahih Bukhari, a farkon Kitabul Ilmi, ya raba ilimi, yake cewa akwai ilimin da yake cewa ilimi wato ilimin zahiri da kuma ilimin baɗini, wanda shi kuma Imamu Sabuni yake wato bayaninsa akan cewa ilimi wanda yake kasbi da ilimi wanda yake wahabi. Shi wahabin shine kamar ilimin baɗini kenan. Yawa, Ubangiji ya sanar da kautu dukkaninsu samararsa shine tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai buɗa ma ruhinka, sai sanar da kai wato ulum ilimi irin wanda yake wahabi, kamar can da yake cewa wa allamnahu min ladunna ilma. Yawa, kaga shine shi Sabuni yake cewa ma'ana ilmul guyubi kenan, shine wanda mai Aunal Ma'budi a cikin hadisin nan wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama, ruwayar Abu Dawud, wanda yake cewa Inna Allah yab'asu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'atin man yujaddidu laha amra dinaha. A ƙarƙashin wannan hadisin shi mai Aunul Ma'bud yake cewa wala yakunu illa aliman bi ulumid diniyati az-zahirati wal batinati. Shi wannan wanda shugaba yake bayaninsa a cikin wannan hadisi, wanda aka ce duk bayan shekara 100 Allah yana turo wanda zai jaddada addini. To shi ne yake cewa baya zamowa sai wanda yake masanin ilimin zahiri da kuma ilimin baɗini, duk dai samararsa tsoron Allah. Yawwa, ba wani ilimi ba ne wanda yake daban ba cikin kitabun laya ba, irin abin da sai na Ali ne yake faɗa da aka tambaye shi aka ce hal indakum kitabu, ku Ahlul Bait kuna da wani littafi da kuke banta da shi? Sai ya ce a'a, ban mu da wani littafi illa kitabullahi in ba alqur'ani ba. Sai ya ce au fahamu udiyahu rajulun muslimun fil qur'ani, sai dai ko wata fahimta wanda Allah zai buɗe ruhin mutum, Allah ya fahimtar da shi a cikin alqur'ani, wanda wannan ba wani ne sanar da kai ba, Allah ne zai yalwata kirjinka sai Allah ya fahimtar da kai nan. To Allah ya mana fatahi. Na'am. Wa in kuntum ala safarin, idan kun kasance ala safarin a cikin halin tafiya, ai musafirina, kuna cikin halin tafiya, wata dayantum, kuma kuka yi ma'amala ta bashi, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da cewa za ta dayantum bidenin faktubuhu, ku rubuta. To sai ya zama kuma walam tajidu katiban, ba ku samu wanda yake mai rubutu ba. Allah ya ce farhanun maqbudatun, yake nan wato sai a samu jingina maqbudatun wadda take a bakkar ba, tastawsiquna biha, wanda za ku aminta da ita. A nan wajen kaga shi sha'anin jingina ya zo ne a cikin wato halin tafiya, shine abin da Qur'ani ya zo da shi kenan. Shi yasa nake cewa bayyanatu sunnatu jawazar rahani fil habari. Dan haka a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sunna ce ta bayyana halaccin yin jingina fil hadar a cikin halin zaman gida. Yawwa, sunna ce ta bayyana wannan yadda ya tabbata ta cikin hadisi, wato ishtara nabi sallallahu alaihi wasallama da'aman min yahudiyyin wa rahanahu dir'an min hadidin sallallahu alaihi wasallama. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan shashinku ya zama ya aminta da shashi, shine adda'inu wal madinu ala haqqihi falam yartahinuhu, da shi wanda yake mai, da shi mai bashin da shi wanda aka bawa bashin ya zama ya aminta, sai ya zamo bai bashi wani abu na jingina ba, shine falam yartahinuhu. To falyu'addil ladzi tumina amanatahu dainahu, wannan wanda aka amincewa shi almadina din, to ya bayar da amanatuhu, amanata shine bashin nasa. Wal yattaqillaha rabbahu, kuma ya ji tsoron Allah rabbahu ubangijinsa fi ada'ihi a cikin bayar da ita. Wala taktumu shahadata, Allah ya ce kada ku koyi shaida, idza du'itum, idan aka kirawo ku li iqamatiha gurin ba da ita. Wa man yaktumha, wanda ya koyi ita shaidar, fa innahu haqiqa shi asimun qalbuhu, zuciyarsa ta zamo mai laifi. Yawa, hasab zikiri ya keɓance ta da ambato, la'annahu mahallin shahadati, domin nan ne wajen shahada. Wala annahu idza asma, domin cewa shi kuma idan mutum ya laifi tabi'ahu gairuhu, to waninsa sai ya bi shi. In dai zuciya ta yi laifi ta fada cikin kwamacala cikin saban Allah, to duk jiki kuma sai ya bi wannan. Fa yu'aqaba alaihi, kaga sai ai masa hukuba akan wannan. Shine can cikin hadisi da yake cewa inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu. Yawa, ita zuciya idan zuciya ta gyaru to jiki ya gyaru. Yawa, idan kuma ta ɓaci to sai ya zama kuma dukkan jiki ya ɓaci. Don haka in zuciya ta ɓaci, gabaki ɗayan jiki sai ya bi ta akan wannan ɓacewar. Allah ya gyara mana zuciyarmu. Shine mu'aqabatul asimina, wallahu bima ta'maluna alim.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala alimun, masani ne da abin da kuke aikatawa, la yafa alaihi shay'un minhu. Na'am.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Na'am, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Dukkanin abin da yake sammai da ƙasai lillahi ya tabbata ga Ubangiji. Mulkinsa ne, halittarsa ce, bayinsa ne. Wa in tubdu ma fi anfusikum, ay tuzhiru ma fi anfusikum, idan kuka bayyanar da abin da yake cikin kawunanku, shine zuciyoyinku, minas su'i, na mummunan abu, wal azama alaihi, da kuma yin aniya a kansa, aw tukhfuhu tusirruhu, ko kuma kuka ɓoye shi, yuhasibukum bihillahu, Ubangiji ay yukhbirukum bihillahu, Ubangiji zai ba ku labarin wannan abu kuma zai muku hisabi a kansa, zai bincike ku akan wannan abun. Yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama, fa yaghfiru liman yasha'u almaghfirata lahu, dan haka Ubangiji sai ya gafartawa wanda ya so yin gafara gare shi, wayan abdubu man yasha'u ta'abibahu, kuma sai ya azabtar da wanda ya so wato azabta shi. Na'am. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Na'am, to lokacin da wannan aya ta sauka, kamar yadda ya tabbata a ruwayar Muslim da Imam Ahmad, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. To sahabbai sai suka shiga cikin wato damuwa, har suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya zama suka durƙusa akan gwiwoyinsu a gaban shugaba alaihi salatu wassalam, suka ce ya Rasulullah, kar unzula alayka hadhihi al-aya, an saukan ma da wannan ayar, mu kuma ba za mu iya ba, ba za mu iya ba a ce duk abin da kuka bayyanar ko kuka ɓoye ko menene sa an muku bincikensa. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, aturiduna an taqulu kama qala Ahlul kitabi min qablikum sami'na wa asaina? Yanzu kuna nufin ku faɗi irin abin da Ahlul kitabi suka faɗa, da suka ce mun ji, da aka ce su karɓi attaura suka ce sami'ina mun ji, suka ce wa asaina, amma kuma sun saba. Abin da za ku faɗa kenan. Allah sai ya ce musu sallallahu alaihi wasallam, bal qulu, bari da ku ce sami'ina wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Abin da za ku faɗa kenan. Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu isa, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya musu haka, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar, amanar rasulu.
Falamma fa'alu zalika, yayin da suka yi abin da aka umarce su da shi, to Ubangiji sai aka yi nusuhar wancan hukuncin, sai aka saukan musu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha har zuwa ƙarshen aya. Shine Ubangiji yake cewa amanar rasulu, ayi sadaqar rasulu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gazgata bima unzila ilaihi, abin da aka saukar zuwa gare shi. Yanzu Allah ya gazgata wannan min rabbihi, aka saukar masa daga ubangijinsa, min alqur'ani, shine alqur'ani. Wal mu'minuna adafun alaihi kenan, su ma mu'minai su ma sun gazgata abin da aka saukai zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kullun kowanne daga cikinsu amana billahi, ya yi gazgata da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da kuma ma'aikansa. Ya ƙuluna, suna cewa la nufarriqu, ba ma rabewa, baina ahadin, tsakanin ɗaya, min rusulihi, daga cikin ma'aikansa. Fa nu'minu bi ba'din, a ce mi imani da shashi, wa nakfuru bi ba'din, kuma mu kafirce wa shashi, kama fa'alal yahudu wan nasara, kamar yadda yahudu da nasara suka aikata haka, mu ba za mu aikata haka ba. Wa qalu, suka ce sami'ina, ai ma amarna bihi, mun ji abin da ya umarce mu da shi, sama a kabulin, ji wanda yake na karɓa, wa da'ana, sannan kuma min bi. Nas'aluka gufranaka, abin da muke roƙonka Ubangiji, gufranaka, gafararka, rabbana, Ubangijinmu, wa ilaikal masir, kuma almarju kenan, makoma ta tabbata zuwa gare ka, bil ba'si, ta hanyar tashin alkiyama. Walamma nazalatul aya, yayin da wannan aya ta sauka, qabala ha, kafinta, kamar da muka bayani a baya, shakal mu'minuna min alwaswati, wato sai suka kai, wato su sahabbai sai suka kai kuka zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama irin waswasin da yake damun su. Gashi kuma an ce duk abin da kuka bayyana ko kuka ɓoye hasbun bihillahu. To shikenan sai suka dinga tani irin waswasin da suke yi, kuma wa shaqqa alaihimul muhasaba, irin binciken da aka ce za a yi musu, wannan sai zama ya dame su. To fa nazala, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai saukar da wannan ayar. Na'am, kabiya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Ubangiji baya dora wa rai illa wus'aha, ai ma tasauhu qudratuha, sai abin da za ta iya. Yawa, abin da ita wannan ran za ta iya ɗaukansa shi Ubangiji yake ɗora mata. Allah baya ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. Laha ma kasabat min alkhairi, ai sawaban, abin da ta aikata na alkhairi, duk wata rai abin da ta aikata na alkhairi to ya tabbata gare ta, ai sawaban, ma'ana ai sakamakon abin da ta aikata na alheri ya tabbata gare ta. Wa alaiha maktasabat, abin kuma da ta aikata mina sharri, na sharri, shi kuma alaiha ya tabbata gare ta. Ai wuzuruhu, ma'ana laifin abin da ta aikata na sharri to ya tabbata gare ta. Wala yu'akhadhu ahadun bi zambi ahadin, ba a kama ɗaya da laifin wani. Ka aikata laifi, wane yayi, a kama wani da laifin wani. Wala bima lam yaksubuhu, ko kuma a ce a kama mutum da abin da bai aikata ba, mimma waswasal bihi nafsuhu, daga abin da wato nafsinsa ta yi masa waswasi da shi, wannan ba a kama mutum da shi. Wannan albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk an ɗauke wannan al'ummar wannan irin abin da mutum yake ji na waswasi a cikin ransa. Wani zubin zuciyarka sai ta kimsa ma abin da da za ka faɗe shi ma da baki kashe ka za a yi. Duk nafsu tana haka. Wani zubin ka ji nafsinka tana ta yi ma saɓo, zuciyar ta faɗa nan, ta faɗa nan, ta faɗa nan, ta faɗa nan, abubuwa wanda da za ka furta wani abun ma sunanka kafiri. To irin wannan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ba zai kama wannan al'umma da wannan laifin ba. Yawa, shine can kaga cikin sahihi yake cewa inna Allah tajawaza li al'ummati ma waswasat bihi suduraha. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi rangwame Li saboda ni, in ji manzon Allah. Saboda annabi, Allah ya yi rangwame ga al'ummata duk abin da kiraban suke musu wasuwasi, to Ubangiji ya shafe wannan, ba zai kama mutum da wannan laifin ba. Shi yasa in ka ga ranka yana kana ta jin irin wannan saban, kana ta jin abubuwa a cikin nafsinka, kakka je ka furta. Shine sharadi, duk abin da zaka ji kada ka furta. Sannan kuma in abu ne wanda na sabo, kada ka yadda da shi. Ka rabu da nafsin ta ta wannan shirman nata, ita damun nafsa haka take, kai kanka bata ƙyale ka ba. Yawwa, maganin wannan zikiri, yawan karatun alkur'ani, yawan salati, yawwa, da kuma yawan bautar Allah, da kuma kamewa gabarin yi da mutane. Wannan ma yana cikin abubuwan ka san ita nafsu, duk wani abu na nishaɗi to nan nafsu take. Nafsu tana so shi kenan a zauna a yi da wancan, a yi da wancan, a yi wancan hasada, a ƙyaƙita dariya ga wancan, to duka gujiyun wannan. Yawwa, shi yasa sufaye suka ɗauki abin da ake cewa uzula, mutum ya kame ya daina yawan surutu in ba abin da ya zamo ya dace ba. Yawwa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya faɗa alheri ko ya shiru. To kuma ka kame harshenka in ba kan zikiri ba. Amma malam ka je ka saki harshenka, ka zauna a majalisar hira, a hiran wancan, a hiran waccan, a hiran siyasa, hiran bol ne, hiran shirme ne, ba dole nafsu ta zo ta hayaniya tana ji ko ma sako ba. Dole a samu nafsu ta sako. Yawa, ba za ka zauna ke ta sha'anin tunani, kana tuna mutuwa, kana tuna alkiyama, kana tuna cewa lalle za ka mutu. Yawa, in dai nafsu za ka dinga tunatar da ita mutuwa, in dai abin ya shiga to sai ta shiga taitayin ta kuwa, a ta san mutuwa, a ta san mutuwa ko abin da yake wala. Shi yasa za ga duk irin wannan hayaniyar in azumi ya zo sai ga abin ya lafa, saboda tana cikin yunwa. Yawwa, ba a bata abin da take so ba, sai ka ji ka zama na Allah sosai, ka ji ba abin da kake so sai jihadi, sai ka ganin masallaci suna cika. To nan sun an bata yunwa kullum tana, amma yayin da kuma aka buɗe baki ta yi sha'awar wancan ka bata, ta yi sha'awar wancan baka da hali, ka yi wata yar cuwa-cuwa, yi kenan ka zo ka miƙa mata, to sai ta da ƙarfi. Yawwa, shi yasa na yake cewa kuma inna la tajawaza an ummati alhada'a wan nisyana wa mastakrihu. Allah ya yi rangwame ga al'umma ta alhada'a, abin da ya zama sun yi su bisa kuskure, wan nisyana ko kuma abin da suka yi shi wajen muntuwa, da kuma abin da aka tilasta musu. Duk wannan Allah ya ɗauki wannan al'ummar albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to mu je. Rabbana, Ubangijinmu, la tu'akhizna, kada ka kama mu, bil iqabi, da uquba, in nasina, idan muka manta, aw akhtana, ko kuma idan muka zo mu muka yi kuskure. Yau tarakana sawaba, ma'ana muka bar abin da yake shine daidai, la ana amdin, ba wanda muka bari da gangan ba, kama a hasta bihi min qablina, kamar yadda ka riki wanda suke gabaninmu. Wa qad rafa Allahu zalika an hadhihi al-umma, haqiqa Ubangiji ya ɗauki wannan daga wannan al'umma, kama warada fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Fa su'aluhu, dan haka tambayar sa i'tirafin bi ni'matillahi, furci ne da ni'imar Ubangiji. Na'am. Rabbana, Ubangijinmu, wa ya Ubangijinmu, wala tahmil alaina isran, Ubangiji kada ka dora mana amuran wani lamari, yusqula alaina hamluhu, wanda ɗaukarsa zai yi mana nauyi. Ubangiji kada ka ɗora mana, kama hamaltahu alal ladina min qablina, kamar yadda ka ɗora shi akan wa'annan min qablina da suke gabaninmu, ai min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, min qatalin nafsi fit taubati, wanda ta hanyar su kashe, wato kashe rai a cikin sha'anin tuba, kamar banu Isra'ila. Sai ya zamo sanda suka aka kashe wannan, kaga tubansu, sai aka ce faktulu anfusakum, ku zo ku kashe kawunanku. A cikin wannan shine tuban nasu. Yawa, wa ikhraju rub'il mali fi zakati, da kuma yadda aka dora wa su wancan al'ummatan su fitar da rubu'in dukiya a cikin zakka.
Raba dukiyarsu 1/4, shi za su fita, shine zakarsu. Wa qardi mawdu'il najasati, da kuma yanke wajen najasa. Kaga mu duk ba tura mana wannan ba. Su wacan al'ummatai idan yanzu fitsari ya taba jikinka sai ka ɗauko almakashi sai ka gutsire fatar. Abinda aka dora musu kenan. Kaga mu duk ba dora mana wannan ba, kuma albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tuhammilna ma la taqata lana, ay quwwatan lana bihi. Kada ka dora mana abin mu da ban mu da iko ga shi. Duk abin da zama ban mu da ƙarfi gurin cafar wannan abun, Ubangiji kada ka dora mana. Minat takalifi, na sa'anin abubuwan da ake kallafawa, wal bala'i, da kuma bala'i, abubuwan da ake dora na jarraba. Wa afa anna, ai amhu zunubana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa afa anna, kai mana afuwa, shine ka shafe zunubanmu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa afa anna, kai mana afuwa, shine ka shafe zunubanmu. Wa gafir lana, kuma ka gafarta mana. Warhamna, kai mana rahama. Fir rahamati, ai ziyaratan alal magfirati, daɗi akan gafara. Anta maulana, Ubangiji kai ne shugabanmu, sayyidana kenan. Yawwa, shine shugabanmu, wa mutawalli umurina, kuma mai jibin lamurkanmu, shine ma'anan maulana kenan. Yawwa, shine can kaga hadisi da yake cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Yawwa, maulana shugaba kenan. Duk wanda na zama shugabansa, in ji manzon Allah, to Sayyidina Ali ma maula ne. Yawwa, maula ne. Duk da shi ma kuma bawa wanda yake bararren bawanka ana iya kiransa maula. Bawanka wanda kake ka yanta to ana kiransa maula. To nan wajen maulana dai ana nufin sayyidina, shugabanmu kenan. Fansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirina, akan mutane wanda suke kafirai, bi qamatul hujjati, wajen tsaida hujja, wal galabati, da kuma galaba, fi qitalihim, a cikin yaƙin su. Fa inna min sha'anil maula, yana daga cikin sha'a, domin yana daga cikin sha'anin shugaba, an yansura mawalihi alal a'da'i, ya taimaki bayinsa alal a'da'i, akan makiya. Wa fil hadisi, ya tabbata a cikin hadisi, lamma nazala hadhihi da ayatu, yayin da wato wannan aya ta sauka, faqara sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta, qila lahu, sai aka ce wa shugaba, Aqaba kulli kalimatin, a bayan kowace kalma, karfa altu, aka sai a ce karfa altu, aka dinga gaya masa karfa altu. Yace da yake cewa wala tahmil alaina isran kama hamaltu ala alladhina min qablina, aka ce karfa altu. Rabbana wala tahmilna ma la qatalna bi, aka ce da shi karfa altu. Wa afu anna waghfir lana warhamna, aka ce da shi karfa altu. Ma'ana an yi haka nan. Anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, yan uwa, yau muka kawo ƙarshen wannan sura, wato sura ta Baƙara, wanda tun farkon Ramadana muka fara yinta. To cikin ikon Allah, cikin ikon Allah gashi yau mun zo ƙarshen ta. To aka wannan ya samu gode wa Allah, duk da cewa alhamdulillah ba wai iyawa muka yi ba, ba fiffe wato sanin Arabiya muka yi ba, ko sanin ka'idodin Larabci ko dai wani abu dai. To amma dai muna gode wa Allah, kuma inda muka yi daidai Ubangiji Allah ba mu ladan gaba ɗaya, inda kuma muka yi kuskure to muna neman Ubangiji wa ghfir lana warhamna anta maulana. Allah ka gafarta mana, kai mana rahama. Kuma kamar yadda aka sani, ita Bakara ita ce awwalu suratin fil Qur'ani. Duk cikin Alqur'ani babu wata sura mafi tsayi kamar Bakara, wanda kuma malamai suke cewa ita Bakara ta tattare abubuwa da yawa. An ce sun ce akwai umarni 1000 a ciki, akwai hani 1000 a ciki, akwai labari 1000 a ciki. Ba abin da bata tattare ba, ba hukunce-hukuncen da Bakara bata kawo ba. Kusan komai duk abin da ka sani Bakara ta tattare abubuwa da yawa.
Yawa, shi yasa ake karanta ta, kuma gashi karanta an ce ka karanta ta a cikin gida dafa'i ne ma ga shedani. Yawa, an ce inda ake karanta ta ma wanda yake yin karatun Bakara ma to shedani baya iya rinjaye a kansa. Yawa, duk wannan kuma ya isa mu san girman lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan abin da ake ji na Alqur'ani, Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala yake zubo manzon Allah. Yawa, haka ake kawo ba Alqur'ani ya sauka cikin shekara 23 nan. Yawa, tun shugaba sallallahu alaihi wasallam ana da shekara 40 aka fara da qira'a, aka wannan aya ta zo, wannan sura ta zo, wannan sura ta zo. Allah yana ta ba manzon Allah labari, ana Allah yana ga domin Ubangiji yana mahadaba da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa mu daɗa sanin wato girman Alƙur'ani, cewa shi Alƙur'ani ba littafin wani ba ne, littafin Allah ne. Littafi sannan wanda ya zo wanda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma mu daɗa sanin girman lamarin manzon Allah, mu daɗa sanin fahimtar girman lamarin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa so da yawa ina faɗa, babban abin da za ka riƙe zame ma wato matsira ka tsira shine ka kama annabi, ka kula da Alƙur'ani, ka riƙe wanda ya zo mana da Alƙur'ani. Yawwa, shi yasa yan uwa mu kula da sha'anin shugaba gurin ladabi, gurin girmamawa. Yawwa, in ka duba Alƙur'ani cike yake da bayanin yadda za a yi ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi, hatta yadda za a yi magana a gaban manzon Allah sai da Alƙur'ani ya ba da labari ga yadda za a yi, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Yawwa, duk wani hatta wani abu da za a faɗa ya zama zai sauke darajar janabi mai alfarma, Allah sai ya hana. Kamar yadda makaranta cikin wannan sura, la taqulu ra'ina wa qulu zurna, wanda mun karanta cewa ita kalmar ra'ina wato su farko in sun zo suna muhaɗaba da shugaba sallallahu alaihi wasallam suna kamar ra'ina, saurare mu, a saurare mu, sai ya zama a kalmar Yahudu tana nufin kamar ra'una, wani abu wanda bai kamata ba. To yin hakan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala zo ya haramta faɗar kalmar ma gaba ɗaya, la taqulu ra'ina, da kai ka ƙara faɗar ra'ina, ga abin da za ku faɗa wa qulun zurna. Yawwa, to shi yasa mu kiyaye ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi, sannan kuma mu riƙe Alƙur'ani, mu kula da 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 Alƙur'ani. Kada mu wato sakaci wurin sha'anin Alƙur'ani, kada mu sakaci, musamman Tijjanawa. Kusan Shehu Tijjani ya ɗora shi dole akan almajiransa. Yawwa, kada a same ka kana ba Tijjani a ce Alƙur'ani aƙalla a rana ba kai kamar hizifi biyu ba. Hizifi biyun fa ba kawai wannan kamar na malalaci ne, amma abin da ake so ya fi haka. Yawwa, kadai aƙalla a ce ko hizifi biyu ba ka yi ba. Shi yasa kullum muke jan hankalin ɗan uwa nan ya cewa mu kula da yara gurin sha'anin Alƙur'ani, mu kula da yara gurin sha'anin Alƙur'ani. Yasa alhamdulillah daga cikin wasicin da Shehu ya mana, Malamu Shehu Aliyu Harazimi, har da mu kula da Alƙur'ani, wanda bai fi saura 'yan mintuna ko zuwa awa ɗaya koma ga Allah ba, ya nanata wannan, ya nanata cewa mu kula da Alƙur'ani, mu kula da Alƙur'ani. Yawwa, mu kula da kuma 'yan uwa, dan haka mu tsaya mu kula, mu tsaya mu kula da addini. Yawwa, duniyar nan ba abin da za mu riƙe ya zame mana tsira irin mu kula da addini kawai. Ita duniyar ba komai ba ce, duniyar karewa za a yi, duniyar tafiya za a yi, wani ɗan wucin gadi ne ko aka zauna ake yi a duniyar. To Allah ya sa mu dace, Allah ya saka muku da alheri. Muna tawassuli da abin da wannan sura ta tattare kowa nan da bukatunmu gaba ɗaya, Allah ya biya mana albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na mana addu'a. Bismillah. Fatiha da salatul Fati. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.